Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 55.
Babu wanda baya kuskure. Haka kika ce? To na ga kin ƙara tsayuwa da wani ɗan iskan. Duk abin da na mishi ke kika ja. Sannan lokacin da zaki ajiye yawon gantalin aikin nan yayi, ba zan lamunta ba. Wannan kuma baka da hurumi a ciki. Ajiye aiki sai lokacin da na ga dama. Ka bar ta da jijiyoyin wuya tunda har yanzu aure bai tabbata a tsakaninmu ba. Akwai sauran lokaci. Tana kaiwa nan ta katse waya ta taka motar. Sai dai bata je ko ina ba ya zo ya gifta ta, har yana ƙoƙarin bige wani ɗan sahu. Bai ko tsaya ba ya gaba. Ta bi shi da kallo tana dariya farin ciki. Ko ba komai ta san ta bashi aiki. Wannan nishaɗin ya sa ta ware waƙa bureka ta jarumar mata tana saurara har ta ƙarasa wurin aiki. Hussein bai ƙara kiranta ba kwata-kwata a wannan rana. Bisa umarnin yayanta Munir, ta rubuta takardar barin aiki. A wannan satin Rafi ake zuwa ta kai ta gurin mai gyaran jiki. Ya kasance Ramla ba ta da lokacin kanta balle na yara. Ɗawainiyarsu ta koma hannun Hajiya da direba mai safa da Marwa kai su makaranta da ɗaukowa. Waya bata ƙara shiga tsakaninta da Hussein ba, sai dai ƙoƙari kawai da take yi ita ma don tana kewarsa. Ya aiko da wani leshi mai tsadar gaske da kuma atamfofi har kala uku, su ma masu tsada, sai mayafai da jaka da takalma. Sai kuwa sarƙa kala biyu da abin hannu, duk na fitar biki. Ba ɓata lokaci aka kai wurin ɗinki tare da wanda Munir ya siya mata. Wai ki angon naki yana zuwa hira kuwa? Ta dakatar da shafa man da take yi a jiki, ta dubi Amra, wacce ke zaune akan gado tana shayarwa. Taɓe baki tai, mutumin da ko a waya baya kira na? Da mamaki Amra ta ce, ba na son sharri Ramla. Hararta tai, kawai sai na zauna na karanta miki ƙarya saboda ina tsoron ki? Murmushi Amra tai, nan ta kwashe duk yadda ake ciki ta faɗa mata har maganarsa ta ƙarshe. Kai, amma kin faɗi mai zafi da yawa Ramla. To ko za ki rama ai kya bari ya zo hannu tukunna. Shi ma dai da alama yana da zafin kishi tunda ya kasa neman ki har yau. Amma kar ki ƙara tunanin wai baya son ki. Wallahi Hussein yana miki son da biki san adadinsa ba. Da kansa fa ya je faɗa babu dakta yana son ki da aure tun ma a lokacin ciyama. Abin da kawai na kula, kamar yadda ya faɗa miki, shi mutum ne da bai yarda da wata soyayya kafin aure ba. Ya fi imanin cewa soyayya ta gaske tana zuwa ne bayan an yi aure. Kar ki mamaki, irin su Hussein sun iya tattali da kuma nuna ƙauna ga mace. Ina goyon bayan ki. Idan kuka yi aure, ki nuna masa ke fa mace ce, amma ba wai ina nufin ki ƙi masa biyayya ba. A'a, ki dai ja ajinki, yadda zai gane shayi ruwa ne. Ke ba yarinya ba ce, na tabbatar kin gane me nake nufi. Suka yi dariya gami da cafkewa, dan tunan Ramla ta taso ta dawo gefenta. Ai ko yanzu ya ganki ya san kin sauya, kin ƙara kyau, gyaran jikin ya karɓe ki. Duk inda kika gifta fa kamshi kawai kike, kamar mai wanka da turare. Ni dai akwai tsarabar da zan miki na ƙananan kaya, saura ki isawa. Murmushi Ramla tai, sai kuma ta ji zuciyarta na neman karyewa. Allah ya jaddada rahama ga Aliyu, ta furta a fili. Amra ta amsa da amin. Nan suka shiga tuna baya. Sai da Amra ta ga da gaske Ramla kuka take sanyi, dan idanunta sun cicciko da kwalla. Sai ta share gami da sanyo wata hira. Zan so na ga yadda waccan bakar munafuka za ta yi idan ta ji labarin auren nan. Ni kuma kin ga tsoron ranar da za ta sani nake. Sai kuma mamakin dalilin Hussein na kin ɗaukar mataki a kanta. Idan na yi tunanin ko yana son ta da gaske, baki san yadda nake ji ba. Gaskiya da mamaki a ce yana son ta. Ni dai jikina na bani, kamar so yake sai ya nuna mata ita ɗin ba komai bace kafin ya ɗauki mataki. Ai ko dan yadda ta dinga kai miki hari, ya cancanci dama Hussein ya aure ki maga ta tsiya. Ramla dai dariya kawai take. Kin sanar da Muhibba? Eh, na faɗa mata. Ta ce za ta shigo ranar ɗaurin aure, tunda dai wunin ma duk rana ɗaya ne. Allah ya nuna mana. Ramla ta amsa da amin gami da limshe ido. A daren bayan ta yi wa Amra rakiya ƙofar gida, dan Ɗahiru ya zo ɗaukar ta. Sai ganin Hussein tai, sai ka dubi juna da Amra da mamaki. Amra ta murmusa, kaga ɗan halak, ashe dai yana tafi. Ita dai Ramla mamaki ma ya hana ta cewa komai. Suka ƙarasa daidai sanda ya fito daga mota suna gaisa da Ɗahiru. Daga nan ya amsa gaisuwar Amra har da karɓar bebinta yana mata wasa. Sannan ya masa sallama ya shiga ciki, ko inda mutuniyar ta sama take bai kalla ba. Ita ma ta ɗauke kai bata damu da ta gaishe shi ba. Wai ke ba angonki kenan ba? Shi ne ko gaisuwa? Ɗahiru ya faɗi cike da zolaya. Ta harare shi don dama sun saba. Ban ga damar gaida shi ba. Ya ɗaga kafaɗa. Ai shi kenan.
Mu dai maza ba a ja mana aji. Ko? Cewa Amra cikin santa tana baya. Ya yi dariya kawai ya buɗe motarsa ya shiga. Allah ya ba mu alkhairi a marsu, sai da safe, kafin wannan madan ɗin ta ɓallo min ruwa. Dariya suka yi kawai. Ta buɗe gidan baya ta ajiye Amra ledarta. Bata juya ba sai da ta ga sun ja mota. Ta koma ciki tana son ta ga yadda za su kwashe da gogan nata. A hankali take taka kamar mai tafiya a kan ƙaya. Murmushi kawai take zagaya tana duban sararin samaniya, wanda taurari da kuma watan Rajab da bai fi kwanaki 6 ba ya bayyana. Hakan na nufin kusantowar da watan azumin Ramadana ke ƙara yi. A hankali kuma ta mai da kanta ƙasa, ta ci gaba da tafiya har ta kusa kaiwa barandar da za ta sada ta da falonsu. Yadda ta gan shi tsaye hakan ya ɗaure mata kai. Ta yi zaton yana ciki suna gaisa da Hajiya, ko kuma dai har ya shiga ne ya fito. Oho, ba ta da tabbas. Ganin kallonta kawai yake sai ta sunkuyi da kai. Wadda ta ƙarasa har za ta gifta shi, sai kuma ta ga rashin kyautuwar haka. Da haka sai ta tsaya ta gaida shi. Maimakon ya amsa sai kawai ya ƙura mata idanu. Idan ya ce bata sauya masa ba, to ya yi ƙarya. Ta wani cicciko ta yi haske, ƙamshi ke tashi kawai a jikinta. Jin shirin ya yi yawa ya sa ta ɗago kanta. Nan da nan ya ɗaure fuska ya haɗe murmushin da ya niyyar suɓuce mishi. Ya wayance da ɗan jan karan hancinsa da jan hancin kamar mai mura. Me yasa kike gifta cikin maza da uban ƙamshin nan? Ko da a ce babu magana auren wani a kanki, kina sanar da cewa haramun ne ko? Kanta a ƙasa ta yi murmushi, a ƙasa ranta ta ce ka ji da masifaffen kishinka. Ni ko fita ba na yi yanzu. Ko? Me yasa na ganki a waje? Idan mijin Amra ne mijinki ne? Ta ɗago ta dube shi. Sai ma ya bata ‘yar dariya. Maimakon ta bashi haushi sai ta burge shi. Kawai sai ya jingina jikin gini yana kallonta. Ganin haka ta haɗiye dariyarta. Allah ya huci zuciyarka. Limshe ido kawai ya buɗe. Matso, magana za mu yi. Ba musu ta da ta tsaya a gefensa. Kamar ta ce masa mu nemi wurin zama, amma sai kawai ta share. Kamar yadda na sani cewa kin sani, yana da kyau na ƙara faɗa miki da bakina. Bayan auren mu Adamawa zan kai ki, Kano sai dai mu zo ziyara. Abu na biyu, babu batun aiki, ko a Kano ko a Adamawa. Ba zan jure ganin ina fita nema matata tana fita ba. Kar ki ce za ki haɗa kanki da Zinatu, wannan daban take, haka nan tsarin rayuwarta daban da taki. Ina fatan kin fahimta. Ramla ta kasa haɗiye kishin Hajiya Zinatu, ta gyaɗa kai. Ciki ciki ta amsa naji. Jin yadda muryarta ta sauya ya sa ya ɗan matso da kanshi kaɗan yana murmushi. Cikin raɗa ya ce mece ce damuwarki? Hajiya Zinatu ko kuma magana aiki? Ta jiyo da zummar hararar shi. Sai dai ganin irin kusancin da ya kai har fuskarsa dab da tata, ya sa ta haɗiye, ta yi saurin ja da baya tana mai da numfashi. Shi kansa sai da ya ji wani yar tun daga yatsun kafafunsa har zuwa ƙwaƙwalwa. Ya sauke ajiyar zuciya. Ina iya tafiya? Ta nemi sani a gaggauce. Kin gaji da gani na? Sati nawa biki ganni ba? Baki sake take duban shi. To ma duka duka yaushe suka haɗu a titi ya cashe mata. Sai kuma ta juya kanta kawai tana duban yatsun kafafunta. Shikenan, zan kira ki a waya. Kina iya tafiya. Ta amsa da to sannan ta nufi ciki. Baki ji ba, ya katse ta. Ta cije leɓen bakinta don ita kan bata son kallonsa. Ta daure ta jiyo. Murmushi kawai ya mata. Sai aikin kallo. Da ta gaji da rashin magana sai kawai ta juya abinta zuwa ciki. Yau kam duk juyinta tunanin mijinta ne. Ta yi mamakin sauyin shi, amma ta fi kyautata zaton kawai kewarta ne yayi shi ne ya sa shi ya canza. Ko da ta kammala shirin kwanciya, ta ji bai kira ta ba sai ta yi zaton ya yi bacci. Da asuba bayan ta idar da sallah, ta zare wayarta a caji. Ga mamakin ta miss call ne har guda 5 na Hussein, sai saƙon da ya turo, ta buɗe. Kin kyauta kenan? Ta yi murmushi. Hussaini da gima kenan. Ita shabba ta tsammaci zai kira ba tunda har 10 ta wuce, ga kuma bacci na cin idanunta. Dan kwanakin nan bata fiye samun yi ba, sakamakon sammakon da suke zuwa gurin gyaran jiki. Madadin ta bashi amsa sai kawai ta jefa wayar a gefen gado, sannan ta fita gaida Hajiya. Ko da ta dawo biya ta tashi Ummi da Ansar su sallah. Bata ci wuya ba suka tashi domin sun riga sun saba. Kamar yadda ta yi wa Hajiya, haka su ma suka shiga suka gaishe ta. Karfe 8 a gidan Hajiya Bingel Sudan ta yi mata. Ta yarda sosai da gyaran mata don ta san ta kan gyara. Duka duka ba a jima da fara ba, amma gaba ɗaya ta sauya. Sai dai ba laifi, yayyin nata mata sun kashe kuɗi. Ko da ta koma gida ta iske kaya jibge a falo. Ashe kasuwa su maman yan biyu suka je. Tarkacen kayan kicin ne kala-kala da Munir ya ba da a siya. Babu laifi, kullum kuɗinsa daɗa albarka yake. A bakin Rafi'a take jin zancen furnitures, Wai Baba Dakta ya ce komai da ya danganci wannan a bar shi a hannunsa. Ta ƙara jinjina riƙon zumunci da kuma abota na Baba Dakta, wanda bai taɓa bari sun koka da rashin Abba ba. Kai, wannan jog ɗin ya yi kyau, ga azumi ya taho, har na hango bakin Hussein yana kwankwaɗar lemo. Rafi'a ake magana tana dariya, gaba ɗaya suka sa dariya har Ramlatu. Ke dai Rafi'a ban san sanda zaki girma ba. Yara uku amma har yanzu da sauranki. Rafi'a na dariya furucin Hajiya. Maman Twins ta ce ai dama da alama sai dai baban Abba ya rangaɗo mata kishiya. Shi ya isa? Tabɗi. Ai shi yasa ko magana ya ɗauko nake katse shi da cewar ko gidanmu ɗaya tal na tashi na gani. Soyayya tun na yarinta har girma, don haka kada ma ya fara. Da kuwa Hajiya ta mata. Ungwana, kin isa ki ja da ikon Allah? Ko yau Ismail ya so aure biki sake hana ba. Ba gwara kishiya ciki ba da ta waje? Nan fa aka shiga hirar kishiya. Maman Twins na faɗin ita kam tana ji a jikinta, baban Twins aure yake son yayi. Dan da ginin da ya fara na ɓangare biyu ne. Ita dai Ramlatu ta yi shiru kawai tana duba kaya. Idan abin ya bata dariya ta dara, can kuma magana ta dawo kanta. Ke dai mai kishiya irin Zinari take kowa? Wallahi sai kin tashi tsaye da addu'a. Azkar safe da yamma kar ki bari ya wuce ki. Ni na ji daɗi ma tunda ba wuri ɗaya zai haɗa ku ba. Ta dubi maman ‘yan biyu. A ina kika ji? Ni ya faɗawa. Na fi zaton akwai dai abin da yake nufi akan matar. Amma bari mu zuba sarauta Allah ido. Ke dai kamar yadda uwan ta faɗa, ki zage damtse da addu'a. Ya sanar da ni ma zuwan matar Hassan da wasu cikin ‘yan uwansu, amma ba gidansa za su sauka ba, masauki zai kama musu. Baya da ban yi da shi ba akan ya bari su zo nan, ya ce wai babu komai. Hajiya ke zancen, ita da bata da labarin ma sai lokacin. Sai kuma suka koma batun rakiyar Adamawa, suna tantance waɗanda ya kamata su je. Bilkisu fa, ke an faɗa miki Bilkisu za ta shiga sabgar Ramla? Rafi'a ta tambaya da mamaki, jin maman Twins na batun Bilkisu. To ai kuwa za ki sha mamaki, tunda Munirin da kansa ya sanar min cewa za ta je, kuma ita ta amsa da hakan. Hajiya ta faɗi. Nan dai maman Twins aka wurin tsohuwar gulma ce kawai za ta kai ta. Haka suka yi ta tattauna wasu abin gwanin ban sha'awa. Aisha ciki ya soma nauyi, ba kasafai take iya fitowa ba. Washe gari. Ki soma shirya kayanki, tafiya ta zo. Hajiya Zinatu ta dubi mijin nata gabanta ya faɗi. London ko ina? Ba tare da ya dube ta ba ya ce Adamawa kafin London. Ai na faɗa miki za mu je ‘yan uwa su ganki ko? Ta ɗan yi shiru tana tuna waya da suka jiya da daddare da kawo Madubu. Gargaɗi ya mata kan zuwa Adamawa, don a cewarsa ya zo garin. Bai kuma ga ta alama da ke nuna cewar ta samu karɓuwa ba. Asali ma labarin da ake shi ne, asiri ta raba shi da mahaifarsa. Kin yi shiru, Hussein ya furta, gami da ɗan riƙo yatsun hannunta yana murmushin yaudara. Ta bi shi da na yaƙe. Kana ganin ba ni da matsala da su? Za su karɓe ni da hannu biyu? Hussein ya ci gaba da binta da kallo. Abin da yake zargi ya ƙara tabbata. Jiya ya ji tana waya kuma tsab ya ji mai ta ce. Sai dai bai gama fahimtar waye ke tare da ita a danginsa ba. Ko ma waye dai, ya lura sun jima suna tare. Zai bi ta a sannu har wayarta ta faɗo hannunsa ya ɗauki lamba. Kamar kowane dangi, akwai masu murna da ci gaban mutum da kuma wanda ba sa yin farin ciki. Ba zan rantse miki cewar duka dangina suna son ki ba Zinat, musamman abin da ya faru tsakaninmu, wasu suna ɗauka alhakin cewa ke ce silar komai. Amma ɓangaren ‘yan uwana kuma shaƙiƙaina, ba ki da wata matsala, da haka ki kwantar da hankalinki. Ban taɓa faɗa miki ba saboda bana so ki sa kanki a cikin wani hali. Amma yanzu ya zama dole na na faɗa miki, don kar ki ga wani abu a wajensu ki ji babu daɗi. Ba zaman kowa kike ba face ni. Wani daɗi ya lulluɓe ta, ta ji a duniyan nan ta ƙara son mijinta. Ba ta san sanda ta rungume shi ba, ya rintse ido yana jin kamar wuta ta ɗosana a fata jikinsa. I love you, ta furta a hankali. Ramla ce ta faɗo a ransa kafin ya ce I love you too. Da wannan ya shawo kanta ta miƙe, har da batun za ta shiga kasuwa ta soma siyan tsaraba. Ya fito da kuɗi zai ƙara mata, ta girgiza kai tana bin sa da hararar wasa. Aha ba, ‘yan uwanmu ne fa, riƙe abinka, da kuɗi na zan siya musu tsaraba. Ya yi murmushi kawai yana binta da kallo. Ya lura kwana biyun nan ƙurajen nata da sauƙi sun fara mutuwa. Ta dai ce na gargajiya ta soma karɓa, ta gaji da zirga-zirga asibiti, shi dai ba abin da ya shafe shi, kusanta tuni tuni ya bari. Rana ba ta ƙarya. Ana gobe ɗaurin aure tun da safe suka bi jirgi zuwa Yola. Awa 2 da 'yan mintoci ta kai su, kamar yadda Hussein ya shirya. Kausar da Alhassan ne za su zo tarbar su. Tun da Kausar ta ga Hajiya Zinatu ranta ke zafi, da kyar ta iya tankwara zuciyarta. Allah ya isa, ta faɗi a ƙasa ranta.
Hajiya Zinatu kuwa wani daɗi ta ji ganin irin tarbar da ta samu a wurin Kausar duk da shekarun da ta bata. Suka ɗunguma a motar Alhassan zuwa gida. Bai yi gangancin sauke ta a gidan Dada ba, dan ya tabbata Dada za ta iya kasa haƙuri, dan bata iya ɓoye abin da ke ranta ba wasu lokutan. Sai dai ya san akwai ta da haƙuri. A nan za ki zauna, sai zuwa gobe idan kin huta sai a leƙa dangi. Hakan ya miki? Hajiya Zinatu da ke ƙarewa ɗakin da aka ba su kallo, ta juya tana duban sa fuskar ta cike da damuwa. Yanzu da gaske a yau zaka juya? Gaskiya idan haka ne zan jira a gidan nan har zuwa sanda zaka shigo garin, sai mu leƙa dangin tare. Wallahi haka kawai nake jin fargaba. Me aka yi da maza Zinatu? Ya furta a ƙasan zuciyarsa. A fili kuwa murmushi ya kamar da gaske, ya shafi gefen fuskarta. Shikenan, yadda kika ce hakan za a yi. Ni ma kin riga kin san dalilin komawar. Ban ƙarasa handilin komai a wurin aikinmu ba ne. Gobe Juma'a insha Allah da zarar an kammala, Asabar da safe zan taho. Ta gyaɗa kai. Babu wata damuwa, Allah ya kai mu. Amin. Amma to bikin ba za ki leƙa ba? Na faɗa miki cousin sister ce a wurina. Ta tuno da hakan, dan kama Duba ya faɗa mata zancen bikin, dan shine silar zuwansa garin shi ma. Sai dai ya gargaɗe ta da shiga dangin, gudun samun matsala. Da haka ta girgiza kai. Shi ma Hussein kawai faɗa yi dan ya gwada ta. Amma tuni ya ji tana faɗin babu bikin da za ta leƙa da wanda suka yi waya kwanaki. Ka yi haƙuri dai, ka ga ba a sanni ba. Zan jira haka da aka gabatar da ni a wurinsu. Ya jinjina kai, ba damuwa. Daga haka ya rage kayan jikinsa ya shiga ban ɗaki. Can ya fito, wanka yi, ya sauya kaya feshe jikinsa da turare. Hajiya Zinatu ta ƙura masa idanu. Ƙananan kaya sa, rigar da ya sa milik ce mai gajeren hannu sai blue jeans. Tsayawa siffanta kyawun da ya ma wani ɓata baki ne. Mijinta ƙara kyau yake ko da yaushe da kuma ƙuruciya, musamman gashin kansa baƙi siɗik da ya kwanta. Su masa irin ta Fulanin Yola ne, wanda ke ƙara fito da zahirin waye Hussein. Ta shagala a kallonsa da jin wani irin tashin hankali da kishin zuwan da za su riƙa yi Yola yanzu. Dan tana da tabbacin idan matan Kano ba su yi nasarar raba ta da shi ba, to waɗannan kyawawan na Fulanin Yola za su iya rinjaye zuciyarsa. Haka tunaninta ke bata, har ya kammala ya ɗaura agogo ta shagala a tunani. Mu je mu ci abinci, suna jiran mu. Ya faɗi ba tare da ya kalle ta ba. Jin shiru ya sa ya ɗaga kai yana dubanta. Ta shagala a tunani, sai da ya ɗan tafi kusa da ita sannan ta yi firgigit. Me ka ce? Tunanin me kike? Na ce mu je mu ci abinci, daga can za mu yi wurin Dada, sai na wuce airport. Ta yamutsa fuska. Sai zuwa an jima zan ci, yanzu bacci nake ji. Ya ɗan ɗaga kafaɗa. Ok, bari na je. Idan kin nisa a baccin ba sai na tashe ki ba, zan wuce. Allah ya kiyaye hanya. Ya fice yana mai amsa da wani irin nishaɗi a ƙasa ransa. Falon ya yada zango. Yana cin abinci suna hira da Alhassan da Kausar duk akan tsarin bikin. Yanzu kenan ita kaɗai za ta zauna a gida? Yaushe amarya za ta zo nan? Dan na ji ana cewa tare za su shigo dukkansu. Kausar ke neman sani. Asabar za su zo. Ke dama a yanzu babu zancen zuwan ki Kano saboda matan nan. Su Hafsa dai da sauransu za su je. Alhassan ke magana. Kausar ta jinjina kai. Allah ya kai mu. Shi dai Hussein loma kawai yake. Yana kammala ya miƙe ya gyara bakinsa. Ko da ya shiga mashari Hajiya Zinatu kawai take. Ya ja mata ƙofar bayan ya ɗauki abin da zai ɗauka, yana tsananin takaicin aurenta. Tare da Alhassan suka shiga gidan Dada. Kullum ta gansa sai ta ji kamar ana yayyafa zuciyarta ruwan sanyi. Tana tare da su Baba Yakura 'yan Maiduguri da ma sauran 'yan uwan mahaifiyarsu. Haka gaggaisa kafin ya musu sallama da zimmar wucewa Kano. Allah ya kai ka lafiya ango. Mu ɗin ma a yanzu za mu wuce. Kai dai tunda a jirgi ne za ka riga mu sauka. Ya yi murmushi jin abin da Gwaggo Lubabatu 'yar abokiyar zama kakarsa ta ɓangaren uba take faɗi. Ya yi addu'a kan Allah ya kawo su lafiya, sannan aka ƙara yin sallama ya tafi. Cikar buri. Gidan cike yake da 'yan uwa da abokan arziki. Tun safe ake shige da fice ana ɗora sanwa. Dangi an cika a madafi ana ta aiki ana kwasar hira. Fuskar kowa ka gani cike da farin ciki, musamman Hajiya da har 'ya ƙwalla sai da tai. Don kuwa sun ɗebe mata kewar Abba. Cikar da suka yi ya motsa zukatan mutan gidan da tunanin Abba. Ganin bikin suke kamar na wata budurwa ba bazawara ba. 'Yan Daura da 'yan uwansu duk sun zo, haka nan kafatanin mutanen gidan Hajji suna nan. A ɓangaren Baba Dakta ma, hatta ƙanwarsa Hajiya Nabila da 'yan uwan Umma Amra duk sun hallara. Wannan shine kaɗai kare da za a yi wa Hajiya, mace mai son mutane da kuma zumunci. Dan sun shaida, Hajiya ko ba za ta je sabgarka ba, to hannunta zai je. Ba ta gajiya da kyautatawa, haka nan marigayi mijinta. A ganin su wannan ce karar da za a yi mata.
To ai dama haka ne, shi alkhairi danƙo, aka ce ka yada shi nan ka tsince shi a gaba. To, abokan hira, aure fa ya kan kama, ga danga gashi nan za a ɗaura. Shin wai me kuke tunanin zai faru? Me kuke tunanin Hajiya Zinatu za ta yi? Ta, akwai kallo fa. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.